بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa wannan sallar taku mai albarka Gajimare TV. Fatan alkhairi ga yan uwa baki ɗaya da suke jibirin sauraron mu a kowane lokaci, a kowane yanayi. Wannan channel ta ku a har kullum tana ƙoƙarin kawo muku fa'idoji da lagunguna da magunguna domin wato amfana yan uwa musulmai, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan cibiya wato Darul Fasahati wal Hikima ita take ɗaukar nauyin kawo muku wannan zafafan shirka domin wato al'ummar musulmai su karu a kowane lokaci kuma su fa'idantu da juna. Da haka dan uwan kai bako ne cikin wannan channel, sai kai mana subscribing, kai mana like ga bidiyoyin mu, sannan kai mana share ga yan uwa domin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su amfana. Na'am, ina wanda yake son ya samu wato wadata ta Ubangiji, ya samu rufin asiri, wanda yake son ya ƙara samun wadata wadda Allah yi masa, ya ƙara samun wadata da kuma rufin asiri tare da kuma tsari daga dukkan wani sharri da kuma abin sharri. Domin wannan zamani mutum baka tsare mai komai ba, shi kuma ya sa ka a gaba. Da kuma samun tsari da iyali, mutum Allah ya tsare ka, ya tsare yayanka, ko ka bar gari ka bar gida, Allah zai ci gaba da kula da iyalinka. To wanda yake so samu wannan tsarin da kuma samu wannan rufin asiri na Allah subhanahu wata'ala, to sai ƙaru akwatin wayarsa domin ya saurari wannan sirri, domin zai fa'idantu kuma zai yi wa Allah godiya. Da haka wannan hatimi mai albarka mutum zai rubuta kafa ɗaya ko kuma zai iya rubuta shi kafa uku. Yawwa, sai mutum bayan ya rubuta sai ya sha, sannan sai kuma ya zauna ya yi wannan wurdin. Yawwa, shi kuma zai yi shi kafa 33 zuwa kwana 3 ko kwana 7. Yawwa, idan ya kammala zai sadaka da abinci ko kuma abin da ya sawwaƙa. Yawwa, da haka wanda ya haka to in Allah da zai yi mamaki gurin samun wadata ta Ubangiji subhanahu wata'ala, sannan kuma Allah zai ringa tsare shi daga dukkanin wani sharrin mai sharri. Eh, daga dukkanin sharrin abin halitta, mutuƙar mutum ya nufe ka da sharri, to in Allah da zai ga wato na ƙasa a cikin lamuransa. Kai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai tsare ka, zai baka kariya a duk inda kake. Ko harkar tafiye-tafiye ce ko harkar ma gida ce, to Ubangiji subhanahu wata'ala shine dai mai tsare bayi a kowane lokaci. To da haka idan mutum ya rubuta shi wannan hatimin kamar yadda aka faɗa, sannan kuma ya rubuta wayannan abubuwan kafa uku ko kafa bakwai, to zai kwana 3 ne yana yi. Yau in ya so kuma zai iya kwana 7 yana yi. Yauwa, ga wannan, ga ta addu'a ita ce wannan. Allahumma ajibni fi zalika kullu bi ma'rifati nafsi hatta akuna bika fi malaka ya man bi yadi malakutu kulli shay'in fil ardi wala fis sama azzamta haibataka fi qulubil jalali fi qulubi kalaika wa adabi ilmuka fi guyubi laka fi guyubi lakal majidul wasi wa lakal mulkul ajma la ilaha illa anta innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Li ila fi Quraish ila fi rahilati shita'i wa sayf li abdu rabb hadha albayt alladhi ya'lamu min jin wa amanahu min khawf. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ga ta nan kamar ya ce ya gani haka haka zai ringa lazimanta yawa a kullum kafa 33. Da haka wannan shine sirrin, wannan shine hatimin da mutum yake gani. To in Allah da wanda yayi wannan aiki zai yi godiya ga Allah kuma zai yi mana addu'a da inda yake a faɗin duniya. Da haka muna fatan alkhairi ga kowa da kowa, na nesa da na kusa. Muna fatan Ubangiji ya biya mana bukatun baki ɗaya zahiri da batini, albarkacin Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.